'Yan wasan PSG sun kai ƙarar Mbappe, sannan kuma Manchester United ta yi yarjejeniya da Hojlund. 'Yan wasan PSG guda shida, ciki har da guda biyu da suka siya a bazarar nan, sun yi ƙorafi ga shugaban ƙungiyar akan kalaman da Kylian Mbappe ya yi. Manchester United ta cimma yarjejeniya tsakanin dan wasan nan wato Rasmus Hojlund, kuma a shirye dan wasan yake na Denmark da ya nemi ƙungiyar tasu ta Atalanta ta ƙasar Italiya da ke son fam miliyan 60 a kansa da bashi dama ya tafi idan har ba da cimma yarjejeniya da Manchester United ba a cinikin matashin mai shekara 20. Ana sa ran Bayern Munich ta ƙara tayin da ta yi akan Harry Kane ya kai fam miliyan 70. To amma da wuya hakan ta gamsar da Tottenham, duk wani cewa saura shekara guda a kwantiragin kyaftin din na Ingila a ƙungiyar. Chelsea na son fam miliyan 40 akan dan wasan nan wato Romelu Lukaku, wanda Al Hilal da kuma Juventus ke son dan wasan. Kuma daman ta yi watsi ta yin da Inter Milan ta yi mata. Tottenham na sa ido akan dan wasan Chelsea na Spaniya wato Marc Cucurella, wanda ke iya wasa a baya da kuma gaba. A ƙoƙarin da ƙungiyar ta London ke na neman ganin ta samu wanda zai mai gurbin dan wasan ta na gaba na gefe wato Ivan Perisic ɗan ƙasar Croatia. Haka kuma Tottenham da Napoli na son sayan dan wasan Borussia Mönchengladbach ɗin ɗan ƙasar Japan wato Ko Itakura mai shekara 26. Chelsea ta fara tattauna da Arsenal akan cinikin ɗan wasan nan wato Folarin Balogun, ba Amurke kuma ɗan asalin Najeriya mai shekara 22. Dan wasan gaban nan na gefe na Ivory Coast wato Wilfried Zaha, wanda kwantaraginsa da Crystal Palace ya ƙare, na nazari akan sabuwar yarjejeniya da ƙungiyar ta gabatar masa, yayin da kuma ya tattauna da ƙungiyar PSG da kuma Napoli da kuma Galatasaray. Ƙungiyar FC 20 ta Holland na duba yiwuwar karɓar aron matashin ɗan wasa da na gaba na Manchester United da kuma Uruguay, wato Facundo Pellistri mai shekara 21. Bayern Munich za ta sayi ɗan wasan Napoli nan wato Kim Min-jae, ɗan ƙasar Koriya ta Kudu mai farashin euro miliyan 50 a kansa tsawon shekara 5. Inter Milan ta gaya Bayern Munich cewa tana son sayan golan nan nata wato Yann Sommer, ɗan Switzerland mai shekara 34. Burnley ta cimma yarjejeniyar ɗauko matashin ɗan wasan da na Borussia Dortmund wato Soumaila Coulibaly mai shekara 19 da kuma zaɓin sayansa akan euro miliyan 15. Fulham za ta yi da wata sabuwar yarjejeniya da Willian bayan ɗan Brazil ɗin mai shekara 34 ya ƙi yarda ta yin da aka yi masa da farko a makon da ya gabata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars da kuma takwarar ta Katsina United sun sami damar koma gasar Firimiya ta ƙasa. Hakan na zuwa duk da Katsina United ta lallasa Kano Pillars ɗin a ranar Laraba da ci 1-0 a gasar ƙwallon ƙafa ta Najeriya wato NNL a filin wasa na Stephen Keshi da ke Asaba, babban birnin jihar Delta. Ƙungiyoyin biyu sun gaza kai bantansu ne a Premier a kakar wasannin bara. Kafin nan da Kano Pillars ta samu nasara zuwa wannan matakin ne bayan ta lalasa ƙungiyar DMD da ke jihar Borno da ci 2-0. Kwana ɗaya bayan ta lalasa ƙungiyar EFCC. Da wannan nasarar ne da kuma Kano Pillars ɗin da Katsina United daga sun cancanci shiga gasar Premier da maki 6-6, amma Katsina ce akan gaba saboda ta fi Kano yawan ƙwallaye. Idan za a iya tunawa dai, tun a kakar wasa da ta wuce na shekarar 2021 zuwa shekarar 2022 ne Kano Pillars ta gaza kai bantanta a neman gurbin shiga gasar Premier lokacin da ƙungiyar ta faɗa tsaka mai wuya. Ƙungiyoyi huɗu ne daga cikin takwas ɗin da suka rage a gasar za su wakilci Najeriya a gasar zakarar nahiyar Afirka ta kakar bana. Tun dai ƙungiyar Sporting Lagos ta samu gurbin shiga gasar kafin Kano Pillars da kuma Katsina United su samu damar shigan.